Dan mutuncin manzan Allah, ku sharing ɗin bidiyon nan, jama'a sayyidina Rasulullahi. Kun sani abubuwa nake kawowa na karuwa wanda za su taimaki al'ummar sayyidina Rasulullahi. Duk wanda ya sharing, Ubangiji Allah ka biya mai dukkan bukatunsa na duniya da na lahira. Mutumin da aka ce a gidansa ko a kangon gidansa ko a wani guri akwai maciji, ko da na iska ne, ka san akwai macijin da sai kana cikin ɗaki da ka ɗaka kawai sai gan shi yana yawo cikin ɗakin, ko kuma sai ka tafi gona ka haɗu da shi, ko sai ka fita daji. To ko da na iska ne, ko cikin rami yake ko cikin kogo, albarkan manzo Allah, in masana kama maciji, to ka tsaya in baka wannan sirrin, in Allah da ba za ka kunyata ba. Zan ba ku sirrika kamar guda biyu zuwa uku insha Allah. Wannan sirri ne mujarrabi. Ana zuwa a ebi sassaƙen kukuki na ciki amma farin. In ka ji na ce kukuki, kaka da mana tambaya, namijin kuka nake nufi, shine kukuki. To in ka kwara bawon farko na ciki farin, shi za a kwaro, a nemi farar albasa a hada a dake su, a shanya su bushe sun zama gari. Garin nan shi zaka riƙa yawo da shi a matsayinka na mai kama maciji, ko kuma wanda kake so idan akwai maciji a cikin gidan haka kore shi. To zaka ɗauko wannan a garin ka zuba a cikin ruwa. Duk lokacin da ka tashi yin wannan aikin na maciji, sai ka girgiza, kamar ka zuba ruwa a cikin galan, ka zuba wannan garin, ka girgiza, ka girgiza. Idan rami gare, a toshe kowace ƙofa, a zuba a rami guda. Alfarman manzon Allah, ba shi minti 5 na agogo sai ya fito waje da tsiya, ko kuma ya mutu a ciki, amma dole cikin bisi an yi ɗaya, ko da na iska ne, da izinin Allah. Na ba ku saboda Annabi Muhammadu. Duk wanda daɗi ya ce ya gode, ya share dan al'umma ta ƙaru, kuma ayo Annabi salati. Duk mai fama da ciwo na ɓangaren ƙashi ko na guyawu, ka zauna da ƙyar ka tashi da ƙyar, ko ƙugun kana ciwo ko gadon baya, kowane irin kalar ciwo ne, zan ba da abin da alfarman Muhammadin Rasulullahi sai ka daɗe baka samu irin kalarsa ba, da izinin Allah. Kuma in ka gwada zai yi, albarkan manzan Allah. In dai ciwo ne na ƙashi ko tsohuwar karaya ko tsohon targaɗe ko haka nan amosani ne ya riƙe ka, a samu gawa agwagwa da ta mutu da kanta, ƙashinta ake son ka cira ka ɗora a wuta. In ka bashi ƙonewa zai ɓace, saboda agwagwa tana da iska a jikinta sosai. Da ya ɗan fara ƙonewa ƙonewa haka, kaga ya ɗan fara alamun ƙonewa, ma'ana ya ɗan gasu, sai ka ɗauka sai ka sa a turmi a daki. In ya daku, a nemi man kaɗai a haɗa a kwaɓa da shi da zuma, a riƙa shafawa a wannan gurin. Billahi lazi, ko ƙuraje ne a fuska ko wani abu, in dai abin da ya danganci ƙashi ne da kan fuskar jikin mutum, za ta yi kyau, alfarman manzon Allah. In kuma abin da ya danganci ciwo ne na ƙashi wanda an yi an yi arasa, kowane irin ciwo ne, a nemo a waza kari, a waza ta kari. In aka same ta, a ɗora ta ita ma kan wuta. In ta fara ƙonewa, a cira a sa ga turmi a daka. In ya daku, a haɗa da man kaɗai a kwaɓa. In ya kwaɓu, in ya daku, a tankaɗe ya koma gari. Ko shi na gwagwa sai an tankaɗe ya koma gari. Eh, a dake shi a haɗa da man kaɗe a kwaɓa, a riƙa shafawa a gurin. Wallahi na baka kwana 7, alfarman manzan Allah sai ka warke. Wannan muna haɗa shi kwalba kwalba mu aje, da izinin Allah. Kuma in aka baka, in Allah da ba za a ji kunyar ka ba. So duk wanda ke sana'a shi wannan, ko kuma kana son ka sami ingantaccen abu da zaka haɗa don taimakon bayan Allah, ka je ka haɗa wannan. In gida gare ka, haɗa wannan ka aji, zai taimaki mutane da yawa. Shi kuma wancan na ɓangaren ƙashin agwagwan nan, wallahi ko kuraje ne akan fuskar ka, in dai da zuman nan a ciki a haɗe, an yi an yi an yi kurajen su hutu su dawo, fuskar ka ta yi dabbara dabbara, to a goga wannan, albarkan manzon Allah za a samu lafiya. Ina mai ƙyasbi na fuska? Mai ƙyasbi na fuska wanda yake ta magani, ko a gabanka ya fito ya ma roko roko, ya mai da haka kamar damo, kamar guza, kamar tsari. To dan girman Allah ka samu goga masu, in ka samu ka shanya ya bushe ka dake. In ka dake, sai ka nemi lemun tsami. Garin da ka samu, in ka dangwale shi haka da lemun tsami, sai ka sa ka goga ma wurin. In za ka kwanta bacci da saya, ka wanke kullum tsawon kwana 3. Alfarman manzon Allah, Allah zai baka lafiya. Ina ma kowa fatan alkhairi. Yau gudunmuwa da za ku samu kenan daga gare ni. Na ba da saboda mutuncin mai gida Muhammadu Rasulullahi. Don ji daɗin wannan sirrin, dan Annabi ya sharing, dan al'umma ta ƙaru. Duk wanda ya sharing ɗin nan, akwai percentage ɗin shi na lada wanda Ubangiji zai riƙa zuba mai a cikin mizanin shi. Allah ya bar mu da Annabi Muhammadu. Ine ma kowa fatan alkhairi, da Allah ya sharing daga almajirinku Halifan Fada Jibe, masoyin manzon Allah. Allah ya bar mu da Annabi.